Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. A yau ne shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu zai jagoranci buɗe taron da ƙungiyoyin gwamnonin yankin arewa maso yammacin ƙasar za su gudanar don kawo ƙarshen matsalar tsaro. Kenya ta ce babu gudu babu ja da baya wajen fara turawa da jami'an tsaronta zuwa Haiti. Hakanan za ku ji cewar hukumomin Saudiya sun fitar da alƙalumar da mahajjatan da suka rasa rayukansu a aikin hajjin bana. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A yau Litinin ne ake buɗe wani taro da ƙungiyar gwamnonin yankin arewa maso yammacin Najeriya ke gudanarwa tare da haɗin gwiwar hukumar raya ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNDP a garin Katsina. Babban manufar taron dai shine zai share tsawon, wato babban manufar taron wanda zai share yini biyu ita ce lalubo hanyoyin magance matsalar tsaro da yankin ke fama da ita a yanzu. Dr. Bala Salisu Zango shine kwamishinan yada labarai na jihar Katsina mai masaukin baki, ya mana ƙarin haske game da makasudin taron.
Wannan taro na da mahimmanci matuƙa, domin a wurin wannan taro ne za a ɗauki matsayi guda ɗaya da gwamnatocin jihohi, gwamnatin tarayya da jami'an tsaro za su ɗauka wajen daƙile ta'addanci da tashin hankali a wannan yanki namu. Wanda mun san halin da muke ciki yanzu, 'yan ta'addan nan sun hana noma a wannan jihohi namu kanshi, wannan ya kawo matsalar ƙarancin abinci a wannan yanki namu. Saboda haka ya zama wajibi a jihohin nan da kuma su waɗannan partners na UNDP a haɗu a ga yadda za a kwato wannan yanki namu daga wannan firgici da tashin hankali na tsaro da muke ciki. Muna sa ran idan an kammala wannan taro, in Allah ya yarda, a ciki za a tattauna wai ainihin menene ma ya jawo wannan al'amari na tashin hankali, sannan kuma ta yaya ne za a samu haɗin gwiwa a tsakanin jami'an tsaro da gwamnatoci da kuma masu ruwa da tsaki yadda za a fuskanci wannan abu gadan-gadan, sai kuma ta yadda za a yi wajen tallafa ma waɗanda wannan ta'addanci ya fuskanta.
Dr. Bala Salisu, kwamishinan yaɗa labaran jihar Katsina kenan. Akalla 'yan majalisar wakilan Najeriya 50 ne suka miƙa wa shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu buƙatar sakin jagoran haramtacciyar ƙungiyar da ke fafutuka faka ƙasar Biafra IPOB Nnamdi Kanu. 'Yan majalisar dai sun buƙaci shugaban ƙasar da ya amfani da sashi na 174 na kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999 da kuma sashi na 107 ɗaya cikin baka na dokar hukunta manyan laifuka ta shekarar 2015 wajen sakin Kanu don samar da zaman lafiya a yankin kudu maso gabashin ƙasar. Idan dai ba a manta ba, a makon da ya gabata ne jagoran ƙungiyar ta IPOB ya gabatar da buƙatarsa a gaban kotu da neman tattaunawar sulhu tsakaninsa da gwamnatin ƙasar bisa tuhumar da ake masa a gaban kotu na ayyukan ta'addanci da kuma cin amanar ƙasa, sannan kuma ya tir da irin kashe-kashen da ake yi a yankin da ya fito. Rahotanni daga Najeriya na cewar gwamnatin ƙasar ta kammala shirin fidda kuɗin da suka kai naira biliyan 35 don ba da rancen karatu ga ɗalibai 70,000 da ke karatu a manyan makarantu mallakarta da suka cika dukkanin ƙa'idojin neman rancen. A wani rahoto da jaridar Premium Times da ake wallafawa ƙasar ta fitar, ya nuna cewa an zaɓo ɗaliban ne daga cikin 120,000 da ke karatu a manyan makarantu mallakar gwamnatin ƙasar da suka miƙa buƙatar neman rancen. Duk da dai kakakin hukumar bada lamunin karatun ta ƙasar Nasiru Ayi Togo bai ce komai game da batun, wato wannan batu ba, da wasu majiyoyi masu tushe daga hukumar suka tabbatar, amma ya ce suna cikin, wato suna aiki tukuru don ganin ɗaliban sun ci gajiyar wannan shiri da gwamnatin Tinubu ta samar. A jamhuriyar Nijar, wata sabuwar ƙungiyar 'yan tawaye mai suna FPG ta ɗauki alhakin yin garkuwa da kantoman mulkin soji na gundumar Bilma da ke jihar Agadas da kuma wasu manyan jami'an gwamnati da ke cikin tawagarsa a ranar Juma'ar da ta gabata. Ƙungiyar ta ce ta kai hari ne domin neman ganin an saki hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Wannan sabuwar ƙungiya dai da ke ƙarƙashin jagorancin wani mai suna Muhammad Tori, wadda ta sha bamban da ƙungiyar FPL ta Muhammad Salah, wato Muhammad Salah ke jagoranta, wadda kuma ta fasa bututun man da ke sada Nijar da jamhuriyar Benin a ranar 16 ga watan Yulin nan da muke ciki.
Tokar da a sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Bayan share kwanaki ana gudanar da zanga-zangar nuna adawa da shirin lafta haraji a kan kayayyakin masarufi a Kenya, a jiya Lahadi shugaban ƙasar William Ruto ya ce a shirye yake tattauna da masu zanga-zangar waɗanda mafi yawan su matasa ne. Ruto ya bayyana Kenya a matsayin ƙasar da ƙasa ta dimokuraɗiyya, inda ya ci gaba da cewar:
And I want to commit to Kenya. We are a democratic country.
Ina mai tabbatarwa al'ummar Kenya cewa ƙasarmu ƙasa ce da ke ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya, saboda haka abu ne da ya zama wajibi ga dukkan ɓangarorin gwamnati tare da ƙungiyoyin fararen hula mu cimma matsaya guda don gina ƙasarmu domin ta kai gaci.
We built our institutions, whether it is the executive, the legislature, judiciary, civil society. We agree that all these institutions are necessary for us to be a greater nation. And we will support all institutions to make decisions for Kenya so that together we can be a great nation.
Dole ne mu ci gaba da zaman lafiya, kuma dole ne ƙasarmu ta kasance ƙasa mai bin doka da oda.
We must continue to be a peaceful, we must continue to be a nation of the rule of law.
Fassarar kalaman shugaban Kenya William Ruto kenan. To a wani labarin kuwa, Kenya ta ce daga gobe ne za ta fara turawa da jami'an tsaronta zuwa Haiti don gudanar da aikin samar da zaman lafiya a ƙasar da ke yankin Caribbean, duk da umarnin kotu na dakatar da gwamnati daga ɗaukar wannan mataki. A cikin wannan watan ne dai shugaba William Ruto ya tabbatar da fara aikin turawa da jami'an tsaron ƙasar zuwa Haiti don yaƙar ƙungiyoyin 'yan daba da suka addabi ƙasar. Idan dai ba a manta ba, tun bayan sanar da aniyar Kenya na shirin turawa da jami'an 'yan sandanta akalla 1,000 ƙarƙashin goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya zuwa ƙasar ta Haiti, matakin ya fuskanci turjiya daga 'yan adawa da kuma masu fafutuka a ƙasar da ke gabashin nahiyar Afirka. Masar ta ƙwace lasisin wasu kamfanonin yawon buɗe ido 16 tare da damƙa su ga masu gabatar da ƙaran gwamnati bisa zarginsu da sakaci da mutuwar mahajjatan ƙasar a ƙasa mai tsarki. Majiyoyin kiwon lafiya da na tsaro sun ce akalla 'yan ƙasar ta Masar 658 ne suka mutu yayin gudanar da aikin hajji a bana. To dai a shafa, labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi kakkausar suka a game da harin dakarun da Isra'ila suka kai wani ginin ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa a ranar Juma'ar da ta gabata a zirin Gaza, inda aka tabbatar da mutuwar mutane aƙalla 22. Wannan lamari dai ya haddasa fargaba ga ƙungiyoyin da ke gudanar da ayyukan jin kai a yankin, kamar da yadda Gilead Thomas, babbar jami'ar ƙungiyar agaji kiwon lafiya ta MSF, ta ke cewa.
On est sur un fil rouge en permanence. On essaie évidemment de minimiser au maximum l'exposition de nos personnels, encore une fois, que ce soit notre personnel national ou international.
Muna kan wata gaba ce dawwamammiya mai hatsarin gaske. Muna ƙara kiyaye jefa ma'aikatanmu cikin hatsari ne.
Et on a pleinement conscience du niveau de danger de travailler dans un tel contexte.
Za su iya kasancewa ma'aikatanmu na cikin gida ko kuma na ƙasa da ƙasa. Muna sane da babban hatsarin da ke tare da yin aiki a irin wannan yanayin.
Toutes les mesures qu'on essaye de mettre en place pour limiter l'exposition sont absolument indispensables, mais on sait qu'on n'est pas à l'abri d'un incident tel qui est arrivé il y a 48 heures pour le CICR.
Dukkan matakan da muke ƙoƙarin ɗauka domin rage jefa su a cikin hatsari suna da matuƙar muhimmanci. Sai dai hakan baya kare mu daga fuskantar wasu guntattakin kurakurai kamar waɗanda suka faru da ma'aikatanmu na CICR kwanaki 2 da suka wuce.
Si les incidents de sécurité se répètent, se succèdent, dans une indifférence générale, les réactions de l'armée israélienne sont assez choquantes.
Ana ci gaba da samun kurakurai masu nasaba da tsaro a jere a jere. Gashi kuma martanin sojojin Isra'ila na da ban takaici. A duk lokacin da aka fuskanci wani mummunan kuskure, suna kafa hujjar cewa ƙasar na cikin yaƙi ne.
Dès qu'il y a un incident de sécurité grave, eh bien, on nous explique que de toute façon, c'est un terrain de guerre et que c'est ainsi.
Shi yasa abubuwa ke ta faruwa kuma babu wani sauyi a zahiri domin kare rayukan ma'aikatan agaji da na jinya a Gaza.
Donc finalement, les événements se succèdent des personnels soignants à Gaza.
Gilead Thomas, babbar jami'ar ƙungiyar agaji ta kiwon lafiya MSF kenan. A hukumance ƙasar Saudiya ta fitar da alƙalman mahajjatan da suka rasa rayukansu yayin aikin hajjin bana, inda adadin ya haura 1,300. A cewar wani rahoto da kamfanin dillancin labaran ƙasar ya fitar, kashi 81 na mahajjatan da suka rasa rayukansu mahajjata ne da ba su cika ƙa'idojin aikin hajji a bana ba. A jamhuriyar Nijar, matsalar tsaro na ci gaba da ɗaukar sabon salo lura da yadda ake samun ɓullar sabbin ƙungiyoyin tare da wato tawaye da ke kai har-hare tare da waɗanda suka bayyana cewar suna hakan ne don ganin an saki hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, bayan da ƙungiyar P wato FPL Ta kai hari a kan bututun man da ke sada ƙasar da Jamhuriyar Benin. A ranar Juma'ar da ta gabata kuwa, wata ƙungiya mai suna FPJ ta kama tare da yin garkuwa da kantoman mulkin soji na yankin Bilma da muƙarrabansa a jihar Agadas. Don jin dalilin bayyanan waɗannan ƙungiyoyi da kuma manufarsu, Abdulkarim Ibrahim Shikal ya zanta da Muhammad Sani Rufa'i, mai sharhi kan lamuran yau da kullum a Damagaram. Ga kuma zantawa.
A hukumance su wannan ƙungiyoyi guda biyu na 'yan tawaye suna ikirarin kawo demokradiyya ne ko maido demokradiyya a Nijar. Duk da yake wasu suna nema su jingina su da tsohon shugaban ƙasa da aka hambarewa zo Muhammad. To amma wannan ba zai rasa nasaba ba da ɓallar da kuma haƙar ma'adanan man fetur a yankunan, ganin cewa ƙabilun da suka haɗa wannan ƙungiyoyin guda biyu, ƙabilun Tubawa wanda kowace tana cikin ƙungiya guda. Kun san Tubawa a Nijar akwai kabila wanda ake ce ma Zaida da kuma Teda. To dukkaninsu suna yankin ne da ake ayyukan haƙan mai.
To wataƙila mahukunta ba su auna ƙarfin irin waɗannan ƙungiyoyi ba har aka waye gari kuma ɗaya ƙungiyar ta bayyana a ƙarshen makon da ya gabata ta kai farmaki tare da kama kantuman mulkin soja, wato prefe na yankin Bilma, da kuma wasu manyan jami'an tsaro da ke masa rakiya. Ana iya cewa ƙungiyoyin tabbas suna da ƙarfi ko kuma muke faruwa?
A gaskiya haka ne, kayan su kai wannan harin na bututun mai da kuma ɗaukiyar kantoman soja na Bilma, mutane suna ga mahukumta ba su ɗauke su da muhimmanci. Amma a yanzu da suka yi wannan, wataƙila mahukumta za su ɗauki mataki. In kai la'akari da tawaga shi kantoma a wannan yankin wanda dama ya yi fama da 'yan tawaye, kusan a mota ɗaya ce suke tahiya da jami'an tsaron da suke masharakiya wanda su taka kara sun karya ba. Mahukumta ba su yi zaton ba wayannan mutanen za su iya yin wannan aikin. Wanda yake nuna cewa a gaba kenan duk wani balaguro da wani mahukumci zai yi za a ɗauki mataki. A 2008 kuna ta ne ƙungiyar MNG ta shigo garin Tanit, wanda ƙwarai ba yankin ɗin da ta saba kai hari ba ne, ta zo ta ɗauki kantoman Tanit ta tai da shi, wanda wannan ya ba da dama a yarjejeniya aka sako shi. Wataƙila wannan ma a ƙarshe haka za a kai a yanda nake tsammani.
To a yau, Muhammad Sani Rufa'i, ina mafita? Sulhuntawa ya kamata a yi da waɗannan ƙungiyoyi ko kuwa amfani da ƙarfi?
A yanzu kusan wani tarko ne ga su mahukumta su nemi cewa a zo a sasanta, saboda wannan zai ba da dama mutane su musu wata fasara ta daban. In ba manta ba, cikin hujjojin da aka ba da na hamɓarar da wacce gwamnati akwai shi zargin da aka mashi wancan shugaban ƙasa da cewa yana karɓar su waɗannan 'yan yaƙin a fada shugaban ƙasa. Aka raka zargin kamar yana kawo 'yan ta'adda. To in a yanzu mahukumta a hili suka nemi cewa sun amince 'yan tawaye ne a zo a sasanta, kaga kamar sun so kama kan su wuƙa ne. Amma fakaice a ɓoye babu shakka na san za ta kai ga sasanta. In ma bata kai ba, wataƙila an ma fara tattaɓar wasu daga cikin ƙungiyoyin. Wannan ya zai mai musu ma a gani na a gaba wajibi ganin kan wata hallo ƙungiyar ta ɓulla a wani waje, musamman a arewacin ƙasar ko a cikin ɓangaren Abzina wanda dama ya bar tabo a Nijar.
To Muhammad Sani Rufa'i, muna godiya.